Warahmatullah. Duk wanda yake sabo ne a tsarin MTFE, to ga yanda ake in ka sa kuɗinka sun shigo. Misali, in ka tura kuɗinka za a gansu a nan wallet, gashi. Mun turo dala 28. To sai ka zo ka danna transfer. In dai kana so ka fara kunne wannan AI trade yau da za mu fara kunna shi ya fara mana trading, to sai ka tabbatar kuɗinka da suke wallet sun dawo nan. Kun ga wannan my asset gashi 00. To yanzu za mu dawo da kuɗin mu nan, sai ka zo ka danna wallet kamar haka. Kana danna sai ka zo ka danna transfer kamar haka. To shi yasa abin da kun ga dala 26 ne, amma kun ga 28 saboda charges da suke ɗauka. Yanzu kun ga 28 ne kuɗin mu. Gashi yanzu daga wallet zuwa my asset, kawai sai ka zo ka danna maximum. Gashi nan kun ga dalar mu 28. To za su yi caji ne ta dawo cikin wannan my asset. To yanzu gashi sai mu zo mu danna wannan confirm. Shikenan, kana dannawa gashi yayi successful. Baya sakan ɗaya ma. Ka danna da yayi. To yanzu kun ga kuɗin mu da suke cikin wallet za a maida mana sunan my asset. To yanzu za mu ɗan jira su shigo nan, sai ku ga yadda za mu kunna wannan AI ya fara mana trading. Kamar yadda kuke gani yanzu, duk wanda ya duba wallet ɗinmu ba komai, sun dawo my asset gashi. Za mu zo my asset mu duba, gashi nan yanzu kuɗin mu sun dawo. Kun ga 28 ne sun dawo 27. Kuma kun san 26 yake trading. To haka shi ake so. Don haka duk wanda zai sa kuɗi kada ya sa actual amount ɗin da ya gani. Ka sa saboda charges da suke ɗauka gurin transfer daga nan, daga cikin wallet dawo my asset ɗinka. Dole sai ka ƙara wani abu. An yi wannan bayanin da yawa. Kana ƙara dala uku uku sama ko dala huɗu huɗu domin dai ya ishe ka. Yanzu gashi kamar yadda kuke gani, za mu zo tunda kuɗin mu sun zo my asset. Kawai sai mu kunna AI ya fara mana trading. Tunda yau ne, yau ma rana ce da yake yin trading ɗin. Domin yau Monday, kuma in ya fara shi zai kashe kanshi ran Asabar. Sai kuma ran Monday ka sake kunnawa. Iyakanka ka shigo ran Friday, in ya ƙare ka duba ga ribanka. Yanzu ga guri nan za mu zo mu danna wannan activity center transaction mode, sai ka danna shi kamar haka. In ka zo ba ruwanka da wannan, ba ruwanka da shi. Kawai za ka zo inda aka rubuta AI smart transaction sai ka danna shi. Kana danna shi ga gurin kunna AI nan, ka gan shi off, sai ka kunna shi kamar haka. Kun ga mun taɓa shi, muna taɓa shi kun ga gashi nan ya kunnu. Shi kenan yanzu ya fara trading sai kuma ran Friday. To duk riban da ka samu ba wai daban za a gama, za a rubuta ma ita ba. Yanzu kun ga yana 27. Idan aka yi trading aka je aka samu dala ɗaya zai ƙaru zai zama 28. Aka ƙara samun wata dala zai zama 29, 30, 40 haka ne. Kuma in ka tashi cire kuɗinka, in waƴannan kake so gaba ɗaya ka cire ba ka son tsarin, ga gurin withdraw nan. Ka ce ka fasa tsarin, za ka iya cire abunka yanzu. Yadda za ka yi withdraw ga guri nan sai ka danna. In ka ga dama ka tura ta bankin ka. In kuma ka ga dama ka yi withdraw su dawo nan. Kun gani? Ka maida su cikin wallet kamar yadda muka yi transfer. Muka tura su daga wallet zuwa my asset, sai ka dawo da su nan, sai ka danna wannan withdraw. Shi kuma za ka sa USDT ne wallet address ɗinka. Ya ma fi sauƙi su tura ma abunka. So wannan kenan shine yanda ake yin wannan MTFE trade. Ga yadda ake kunnawa, ga yadda ake withdraw, yadda ake sawa duk mun yi bidiyo akan haka. To wannan masu tambaya ne yadda za su yi transfer su yi me da me. To wannan ina ga shine dai short answer da mutane za su fahimta akan tambayoyinsu. Bayan ka sa, in ka ga dama kana so ka ƙara, kawai za ka zo nan still ka danna wallet, ka danna recharge, ka danna recharge sai copy receiving address ɗin nan ka je ka turo. Kun ga wannan yanzu kullum zai samu rabin dala ne. In ka sa 61 shine za ka samu dala 1.5 zuwa dala 3 in kasuwan ta yi. Ba abu ne na wasa ba wannan, is legit 100%. Allah Ubangiji ya bamu nasara, ya kare mu da dukkan inda hasara take. Duk abin da alkhairi Allah ya ci gaba da bayyano mana shi. Mutum mai tunani da hankali zai iya shiga ya zauna ya samu natsuwa ya fahimta, ya riƙi Ubangiji akan gaskiyar wannan. In ka ji hankalinka ya kwanta sai ka yi. Duk abu ne mai kyau. Kowa ya san yadda ake ai za ka iya ɓata dare ka roƙi Ubangiji Allah. Don ka samu kwanciyar hankali akan tsarin da kake kan shi. Allah ya bamu nasara. Amin ya hayyu ya qayyum.